Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Tsumin 'ya'yan itatuwa abu ne mai kyau a wajen mace, kuma idan kina tare da wannan tasha mai albarka, za ki amfani sosai da abubuwan da muke kawo muku. Yau ma shi ne muka ga ya dace mu kawo muku wasu daga cikin waɗanda suka shahara wajen ƙara wa mace ni'ima. Na farko, sassaƙen ɓaure. Wannan sassaƙen, za ki samu sassaƙen ɓaure ki zuba masa ruwa ki ɗora a kan wuta. Idan ya tafasa, za ki ga ruwan ya canja kala, sai ki sauke, sannan ki tace ruwan. Dama kin daka kanumfari, sai ki zuba garin, sannan ki zuba zuma kaɗan, sai ki saka mazarƙwaila, sannan ki mayar da shi kan wuta. Idan ya tafasa, za ki ji yana ƙamshi, sai ki sauke shi, sannan ki ajiye shi, kina shansa sau biyu a rana. Na biyu, shi kuma wannan da rake ake yin sa, wato ki yanka rake ƙanana-ƙanana kamar alawar yara, sai ki saka a tukunya ki zuba ruwa, ki jefa kanumfari ba da yawa ba, da 'yar citta kaɗan ba mai yawa ba, sannan sai ki ɓare dabino ki cire ƙwallon, sai ki daka shi ya zama gari, sai ki zuba a ciki, sai ki ɗora a kan wuta ya dahu sosai, sai ki sauke ki matse raken ki cire, sannan ki tace ruwan, sai kuma ki mai da shi kan wutar, ki saka mazarƙwaila a ciki, sai ta narke sai ki sauke ki sa a firij ya yi sanyi, ki wuni kina shan sa. Wannan ranar za ki ga maigida yadda zai yi sumbatu a kanki. Sai kuma wanda ake yi da kwakwa, kawai ki samu aya ɗanya, sai dabino, ki cire ƙwallon, sannan ki samu ɗanyen zogale da kwakwa da kankana da cikwi, sai mazarƙwaila, ki markaɗa su ki tace ruwan, sannan ki ɗauko nonon raƙumi ki zuba, ki gauraya, ki wuni kina sha. Na ƙarshe, na huɗu kenan, ki samu ganyen zogale, za ki dafa, bayan ya dafu sai ki tace ruwan, sannan ki yayyanka kokomba a ciki, ki zuba aya da farin goro, ki markaɗa su dukkansu, sai ki tace ruwan, sannan sai ki zuba madarar ruwa ki sha. Sai dai kamar irin wannan yana saka wasu matan gudawa saboda wannan ruwan zogalen, amma idan dama kina shan zogale, kada ki bar wannan haɗin.